Ƙarshe, me hukuncin mutane musulmi da suka fito a cikin wasan Hausa a matsayin Kiristoci, kuma suke nuna wa cewa addinin Musulunci ba addini ba ne, har suna jan wasu ayoyi daga Bible cewa Isa ɗan Allah ne? Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da musulmi baki ɗaya, a sharuwa lafiya, na gode. A ai imani ba abun wasa ba ne. Duk wanda ya haka, wannan ya mayar da kansa ya yi ridda ne, yayin da har zai zo yana faɗan waɗannan abubuwan, saboda ita kalmar kafirci ko a ce ba a faɗanta sai idan kana jin tsoron mutuwa, sai idan ane maka tahdidi da za a kashe ka. Walakin man sharaha bil kufri, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To su wannan tilasta su aka yi dan za su yi wasan kwaikwayo a ba su wulaƙantattun nairori akan sun yi wasan kwaikwayo? Tilasta su aka yi su faɗi kalmar kafirci? Ba tilasta su aka yi ba. Don haka idan har suka yi irin wannan, suka bayyana kansu a matsayin waɗanda ba musulmi ba, wal iyadu billah, ta ya zaka suranta kan cewa yau ga ka shiga ba ta musulmi ba, wai kana cewa kai ba musulmi ba? Akwai lokacin da na je garin Qum zuwa na Iran na farko, lokacin muna samari, lokacin ni ɗan Shi'a ne, sai na ji kamar ya ce ni kafiri ne. Baƙin ciki ya dame ni, ban so wannan gari ba, saboda kawai ina jin in aka ce mun ni ɗan Shi'a ne, kamar an raba ni da addinin Musulunci ne. To ballantana kuma a je a ce wai yau kai Kirista ne, a ce kai ka je wai ka bayyana kanka wai a wasan kwaikwayo kake yi don kana wai sana'a. Wannan haɗari ne matuƙa. Waɗanda kuma suke wannan a janyo hankalinsu a su tuba ga Allah, su sake kalmar shahada, su shiga addinin Musulunci. Bismillah.
Kai mai fim ka san cewa haram ne kake yi, magana ta ƙare. An fahimci wannan? Amma ka ɗauka cewa wai aiki halal ne kake yi, gyara al'umma ne kake yi, ilmantarwa ne kake yi, wa'azantarwa ne kake yi da nishaɗantarwa. Kafi annabi iya ilmantarwa? Kafi shi iya faɗakarwa? Kafi sahabba annabi iyawa? Dukkanin annabawan da Allah ya ko kafi su iyawa? To a duk ba su yi yadda ka yi ba. Me yasa ba za ka tsaya ka yi yadda suka yi ba? Haka ma 'yan matan na fim, da wance wadda ban faɗi sunanki ba, da wance wadda ban faɗi sunanki ba, da wance wadda ban faɗi sunanki ba, da wance wadda ban, duka Ubangiji Allah ya halicce ku kuna ɗiyan musulmi, kuna alfahari, kuna tutiya da musulunci. Kuma tabbas da mu da duk wani musulmin kirki mun tabbatar da ku musulmi ne. Me yasa ba za ku yi gyara ba? Allah ya ba ku kyau, Allah ya ba ku duk wani abu da ya ba ɗiya mace. Me yasa ba za ku yi amfani da kyau nan naku inda Allah ya ce a yi amfani da shi ba? Ku samu miji ku yi aure, ku yi haƙurin zama gidan miji. Domin wasu na faɗi ai yanzu aure kaza, aure da ɗai haƙuri ya gada. Ɗiyar manzon Allah ta yi haƙurin zama gidan miji, niƙa take yi har sai da hannunta ya kanta. Ta ce a kawo mata mai aiki, a ɗan taya ta aiki. Manzon Allah ya zo jiki ne na rawa, yake mata ke, yake mata a'a, ba zan ka miki mai aiki ba. Ya ba ta wasu askar, ya ce ki riƙe su, sun fi miki mai aiki. So ya kai ɗiya ta yi bauta aure, ta tashi yinin kiyama cikin matan da suka yi bauta aure. Faɗi mutum mudgatun nabawiyya fa, akwai ɗiyar da ta kaita. Duk abin da kike tutiya da shi na asali in kyau ne, wallahi baki kyan Fadima ba. Babanki bai kai baban Fadima ba. Mamaki bata kai mama Fadima ba, Khadijatul Kubra. Mijinki bai kai mijin Fadima ba, Ali bin Abi Talib. Sa'annan ƴaƴanki ba su kai ƴaƴan Fadima ba, Al-Hasan wal Husayn. La haula wala quwwata illa billah. Duk inda kika zagaya wallahi Fatima ta fi ki, amma ta yi haƙurin zaman gida aure. Me yasa ba za ki yi haƙuri ba? Mahaifiyarki da ba ta yi haƙuri ba da tana haifuwarki, Ke ma ki koma ki yi haƙuri ki zauna zama aure domin ki samu aljanna da wannan auren naki. Ya fi miki ki zo cikin ƙarti kina rawa, kina girgizar jiki, kina bayyanar da tsiraicinki, ke shiga cikin nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnibatil bukhut. Annabi ya ce la yadkhuluna aljannata, ya game su da wasu maza da ya ambata, ya ce la yadkhuluna aljannata ko fa inna riha la tujadu min masirati kaza wa kaza. Ki kuma cikin irin waɗannan matan, ni kan ban ji miki daɗi ba. Ki samu wani hafizin Qur'ani ga alaramma. An fahimta? Ga mutanen kirki nan daban-daban, ki samu ki aure ki je ki rufa ma kanki asiri. Maimakon wannan zagin da kike ja ma kanki da iyayenki. Don Allah ku gyara waɗannan maganganun na mai da raddi, ku tuba ga Allah kuma ku aje su kuma ku daina su. Malamin da duke muku maganar da ba ku gamsu da ita ba, ba ku fahimce ta ba, ku naɗa delegate, ku je ku same shi, ku zauna da shi, ku tattauna da shi, sai a fitar da ku duhu. Inda ya kamata ya gyara ya gyara. Malamin mai kuskure ne. Imamu Malik ya ce inni ana basharun ko ya ce ukhti'u wa usibu, ni mutum ne mai kure mai yin daidai. Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, alimul Madina na faɗin haka. Akwai wani malami da ya rage yau wanda zai ce bai kuskure? An fahimta? Maimakon ku komo ku yi ta faɗin maganganu waɗanda ba ku san kansu.
Bil ma'ruf, kai umarni da abu mai kyau ko wanha anil munkar, kuma ka hana mummuna. Yaro na, kai umarni da abu mai kyau, ka hana mummuna. Ka ringa yi nuna wa yaron ka yin hani, umarni da abu mai kyau da hani. In ya ga abu mara kyau ya magana ya ce ba kyau. In ya ga abu mai kyau ya umarni da a yi abu mai kyau. Ka koya wa yaron ka kyauta, ka koya wa yaron ka san mutane, ka koya wa yaron ka gaisuwa. Duk waɗannan yana ɗaya daga cikin tarbiyya. Wannan ya ɗauko mu ne kacokaf ya zuba ya ajiye mu a babin tarbiyya. Ka nuna wa yaronka abubuwa. Yanzu ko TV kike kallo, dan da kuna kallon films a gidanku, yara za su zazzauna kuna kallo tare. To wani lokaci za a zo daidai wani guri da zai zo kacaf kan idan yaran ki, sai ya kalli mace da namiji sun sumbanci junansu. Kar ki yadda ki so ki wuce ki bar shi, sai ki ce wa yaron wannan baya da kyau. Kaga yadda suka yi nan to baya da kyau. Dan in kika wuce to idan shi ya riga ya ɗauka. Yanzu ba zai gane da kyau ko ba kyau ba. Sai ki tsayar da shi, sai ki ce to kaga wannan duk wanda ya shi kona shi Allah yake. Sannan sai ki wuce. To yanzu zai iya gane yanzu wannan kenan baya da kyau. Can kuma da aka nuna kenan yana da kyau. To sai ya fara ɗaukar tarbiyya a irin wannan. Ba muna hana ku yara kar su kalli TV ba ne. In za su kalla ku ringa tsayawa kuna kallon me mai kyau a jan, kuna nuna musu wannan ko bayi da kyau. Daga nan yaron sai ya taso ya gane mai kyau ya gane mara kyau. Amma sai ku zo ku tasa yaran ku a TV su ta kallo. Duka komai fa da yake gani a fim nan shi a wajen shi mai kyau ne. Da haka kawai zaki ga yaro kawai yana cewa ni ne dan tawaye. Na taɓa aka da wuto wani yaro a layi kawai. Yaron da ina ga shekarunsa ba su wuce 3.5 ba. Kawai daga yaro ya wani haka ya ce ni ne dan tawaye, da ce subhanallahi. Kin gani? To kin ga yaron ki tera yaro ƙarami ya zama dan tawaye. To me yasa? Saboda kin sa mai fin ne yan tawaye. Da ku kiyaye. Da dama tarbiyyar yaran mu sun lalace ne a fina-finai a yau. Sun lalace. Saboda tunda aka fahimci mutanenmu na arewa sun ba wa fim mahimmanci, kuma an maida 'yan fim ɗin na role model na rayuwa, to wallahi tun daga nan tarbiyyar mu ta lalace. Yau mata sun zama 'yan lesbian dalilin fina-finan nan ne. Ko sun ki ko sun so haka ne, mu muna da evidence da yawa. Mutum ya ce ƙarya ne sai mu fito mai da shi. Wasu sun koyi zina ne da yawa ta hanyar wa fim. Da haka alkhairi sharrin da ke cikin fina-finai ya fi wa, ya fi alherin yawa. Ya fi alherin yawa. Yara da yawa sun koyi shaye-shaye ta hanyar wa fina-finai, sun koyi sata ta hanyar wa fina-finai, sun koyi yaudara da soyayya da yaudare 'yan mata ta hanyar wa fina-finai.
Dukkansu kuma wannan maganar da na faɗa duk zan iya lissafo muke fina-finan da suna representing magana na, suna kafa hujja akan maganganuna. Kun ɗauko salo na fim na rayuwar aure ta fim kun kawo gidajen ku, yaushe za a zauna lafiya?
Ana ka musu magana su ce kana son yarinya baka shirya ba, ya kake ne?
To kin gani?
Sai su ce maka wai ai yayi ne.
Yayi ne ko? To kin gani? Yanzu zaki zo ki samu mafi yawancin mutanen da suka cika harkan fina-finai a yau suwaye? Zaurawa ne. To amma wai su za su gaya muku ga yadda za ku zama aure. Har wani shiri ake mai suna Matan Mu a Yau. Matan Mu a Yau. Wannan shirin barnar da yake cikin ta ya wuce lissafin ki. Sai da suka ga man sa su a gaba mun musu kaca-kaca, sannan wan aka samu sassauci game da abin da suke yi. Amma mata ne kawai zaki zo ki gansu kawai sun zo suna ta rawa, suna ta tambele. A wata ba fa tambayar ta aka yi, cewa aka yi kina buɗe kanki. Wai wanda masu ta ba da tarbiyya ne, wai galibi idan kika shiga sai a ga kanki a buɗe. Baki san musulunci ya hana ba? Wai na sani, ganin dama ne sani haka. Ra'ayi ne, kuma duk lokacin da aka ce in daina nakan ji ina so in ci gaba. Ita wannan tana ba da tarbiyya ne ita ma. Duk kun ɗauko shi gashi na gidajen aure ya ƙi zama lafiya. Kun ɗauko duk gasu nan celebrities ne sun ƙi zama gidajen mazajensu. In iska ne, karuwai ne. Da daman su fasikai ne. A ba su da za su zo su zama role model a rayuwarku da 'ya'yanku. Ku tasa TV kuna kallo duk shiryar da manzon Allah ya ba muku bai ishe ku ba, sai kun ɗauko shiryar gidan TV. Wallahi ina rantse miki da Allah, wannan rantsuwar babu kafara a cikinsa. Kaso 99 na 'yan fina-finai fasikai ne, mazinata ne, 'yan iska ne. Magana nan ina yin ta ne da hujja. Kaso 99 su 'yan iska ne, mazinata ne, mashaya ne, wasunsu ma 'yan cult ne. Wayannan ne za su zo su ba mu tarbiyya. To kai awa. Sai ki ga mace ta bar jihar su gaba ɗaya ta tafi wani guri, ta je ta kwana a hotel da mazaje, wai da sunan za sa ta fim. Wannan wace irin tarbiyya ce? Ko a al'adar mu hakan bai daidai ba ne, bari a addinin mu. Wani ɗan fim daga cikinsu, ba zan faɗi sunan shi ba, ya ce kaso 90 ko 80, ya faɗi something like that, cewa cikin matan fim da suke zuwa suna fim ba da izinin iyayen suke zuwa su yi ba, da yawan su san bijirewa iyayensu ne. Shi da kanshi yake faɗin wannan. Muna da bidiyon duk suna nan. Amma yau ga suna sun zo sun taka rawan gani a gidajenmu. Su ne yanzu suka zama role model. An gaya muku mutanen kirki ne wai? Allah ya kiyaye. To saboda haka kai umarni da abu mai kyau, kai hani ga mummuna. Duk inda ka ga mummuna ka hana. Manzo Allah ya ce idan mutane suka ga mummunan abu ba su hana ba, to Allah ya kusa ya mamaye su da azaba. Shine daga cikin abin da ke sa Allah ya daina fushi da mutane, shine idan an ga mummuna ana hanawa. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ce kun kasance mafi alherin al'umma, ku al'umma manzo Allah. Me dalili? Shine kuna umarni da abu mai kyau, kuna hana mummuna. Amma yanzu sai ki zo ki ga munkari ne a cikin gidajen mu ba ma iya hanawa. Saurayi ne fa a cikin gidan babansa zai ɗauko mace ya shigo da ita gidan, ya shiga da shi ita ɗakinsa, ba auren ta ba, uwar na kallo, uban na kallo. Rayuwar maguzanci mala. Gidajen mu duk sun zama gidajen fasikai yanzu. Me dalili? Saboda babu al'amru bil ma'ruf, babu nahyi anil munkar, ba hani ga mummuna, ba umarni da abu mai kyau. Ku wuto layi ku ga ana sabawa Allah ba ku hana ba, wannan yana zama sanadiyyar tsine wa garin baki ɗaya. Dalili kenan, rashin haka ne yasa zaki ga mutum sai ya fito ya bayyana shi wane ne, ta bayyana ita mazinaciya ce, wancan ta bayyana ita ƴan lesbian ne, kowa ya bayyana irin sabon Allah da yake, saboda ya sa a gari ba mai kyaransa. Ya sa a gari ba mai kyaransa. To.
Wannan yana nuna cewa idan ba mu dawo mun gyara ta fuskan umarni da mai kyau ba da hani da mummuna, bala'i zai maimaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya kuso ya sauko da azaba muddan ba ku umarni da mai kyau ba, kun yi hani ga mummuna. Domin hanawan shi zai sa ne Allah ya ɗauke azabarsa, zai sa a taƙaita yi. An fahimci abin da kyau? Hanawan shi zai sa a taƙaita yi. Sai ya ce wasbir alama asabak, ka yi haƙuri ga duk abin da zai biyo baya. Kenan daga ran da ka fara yin wa'azi to ka sa a ranka za a zage ka, za a ci mutuncinka, za ka ga abubuwa kala-kala, sharri, ƙazafi. Shi yasa ya ce wasbir alama asabak. In ka shiga layin wa'azi to ka yi haƙuri kawai. Wanda bai isa ba zai zage ka, wanda bai isa ba zai gaya ma magana, wanda bai isa ba zai harare ka, wanda bai isa ba zai hantare ka. Annabawa ma kisa aka yi, kashe su aka yi. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suka dinga kashe annaba ba tare da gaskiya ba. Me ya jawo Malam Jafar aka kashe shi? Ba faɗin gaskiya ba ne? Me ya ja Albani ya tafi lahira bai shirya ba, haka aka kashe shi saboda ya faɗi gaskiya. To ita wannan tafarki ba tafarkin morewa ba ne, tafarki ce da take da hatsari. In ka shirya karɓan baƙin jini to shigo layin, domin ita wannan tafi siyasa ma hatsari. Saboda shi mai wa'azi kullum wata rana zai bata ma wani, wata rana ya faranta ma wani. In an zo wa'azi zaki ji kamar da ke ake yi, kuma ki haƙuri ba da ke din muke ba, kuma in kin tsargu da ke muke yi. Shikenan kawai sai ki gyara. Ko kuma in ji abin da kyau? Domin wani yana wa'azi ko mala ya san me nake yi ne, wallahi ba mu sani ba. Kawai karatu ya biyo ta wajen, kuma karatun in muna yi mu ma ba mu kanmu ba. Ai wa'azin wa kanmu muke ba wai na muku ba ne, ni ma ina ciki. Kenan duk mu haɗu mu wa, duk mu haɗu mu gyara. An bayyance abin da kyau? Zaka karɓi abubuwa na baƙin jini, kyara, suka, zagi, ƙorafi, duka in dai kana wa'azi to ka shirya karɓa wannan. Na taɓa zuwa Kaduna wata rana na yi lakca a wani masallaci. Da na yi lakca a masallacin sai ina kammalawa sai wani matashi ya zo yana so ya ganni. Da ƙyar aka bashi sai ya zo ya ganni. Sai ce, na san baka san da ba mallam. Na ce wallahi ban san ka ba. Tunda ni wajen nan ma ban taba zuwa ba sai yanzu. Sai ya ce to na kai shekara 3 ne ina zagin ka a social media. Kawai ni saboda ina jin haushin wa'azin da kake. Amma na gane na yi kuskure, ka yafe min. Ya ce to ni da farko ba ban san ba ka yi ba. Tunda masu zagin suna da yawa. To kaga ba zan gane wane ne wannan wane ne wannan ba. Yafiya kuma na yafe maka har da wanda ma bai nemi yafiyan ba. Shi ma na yafe mashi. Saboda dama shi tafarkin haka yake. Za ka yi haƙuri da baƙin jini. Mun yi baƙin jini fiye da yadda kake tunani a garan nan, a wajen garan nan. Ba laifin komai muka yi ba, ba mu saci kayan kowa ba, mu zagi kowa ba. Laifin kawai mun faɗa mun ce abi Allah ne, shine yasa muka yi baƙin jini. Kuma wannan kan ba za a fasa ba har duniya ta tashi. Haka sai ka yi haƙuri, dama mun san haka tafarkin yake. Za a nemi rayuwarka, za a yi kaza, za a yi kaza, amma Allah zai ci gaba da baka wa kariya. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah yana bawa masu imani wa kariya. Saboda sai a ci gaba da haƙuri. Ni ɗin da nake faɗa ko na ɓata maka rai ban yi da niyya ba. Na dai faɗa ne kawai don a gyara. An bayyance abin da kyau? In kuma ranki ya ɓace, Allah ya baki haƙuri. Ko ba haka ba? Ya ba da haƙuri ko ba haka ba? Kan mu wani laifi. Haka mu kullum abin da muke faɗa, mun san akwai ran da zaki gane gaskiya maka faɗa.